وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى.
Wannan bakin teku ne.
قال أولم تؤمن؟
Me ya ce masa?
قال بلى ولكن ليطمئن قلبي.
Walakin. Me zai duba?
قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا.
Da wanne da wanne? Karasa.
فاعلم أن الله عزيز حكيم. صدق الله العظيم.
Very good, excellent for you. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan gaisuwa, mutanen Makka, mutane masu albarka, gari da duk duniya suna so su zo wannan gari wanda ya daidai da kwanan wata a wannan lokaci da muke karatu, 2 ga watan Shawwal, wanda ya daidai tashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar Makka ya tafi Madina 1444, 44 144. Saboda haka wanda ya sake daidai da miladiya ya Annabi Isa ɗan Nana Maryamu, wanda ya daidai da 22 ga watan 4, muna 2023. Kuma a wannan lokaci muke ƙoƙari mu zama daga cikin mutanen kirki wanda Allah zai rubuta mu bayin Allah, da ni da ku Allah ya sa muna daga cikin bayin Allah na gari. Bayan haka nan, wannan gari mai tarin albarka, ko mutanen Makka, duk ni'iman da za mu yi magana mun gama. Duk wani mai kuɗi a duniya wanda yake Europe, Europe shi ne ƙasashen Larabawa, a ƙasashen Turai, Europe, da wanda yake Asia, da wanda yake Africa, Afirka gaba ɗaya, da waɗanda suke Arab side, duk duniya kowa yana sha'awa ya zo wannan. Amma kusan dalili ga ayar guda ɗaya a suratul Ibrahim. Annabi Ibrahim da ya gama ƙera ɗakin Ka'aba ko kuma ya gama gina ɗakin Ka'aba, duk da malaman tarihi sun ce mala'iku suka fara gina ɗakin Ka'aba, su suka fara yin foundation ɗin. Wasu kuma suka ce Annabi Adamu shi ya zo ya yi, wasu kuma suka ce shi ne. Sai suka ce daga ƙarshe ruwan tufana, lokacin da aka nuna ma Annabi Adamu, aka ce kalli halittar tun da kun fito duniya, kai ka sauko duniya saboda ka ci wannan bishiya wanda ake kiranta wato tin. Waɗansu malamai sun kira sunan bishiyoyi da yawa, amma zance mafi inganci shine tin ɗin. Tin ɗin yana nan ɓaure ne, amma ɓaure ba irin wanda muke amfani da shi, ɓaure ne irin na yankin wato Larabawa, ba ɓaure irin nan wanda muke ba ma raguna layyar can ba. Ɓaure wato tin ɗin yana da tsada, ko a nan ka ce su baka tin, aƙalla kilo ɗin shi ba zai kasa 5,000 ko sama da 5,000 ba. To wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka ce Annabi Adam sai ya ci wannan bishiya. Da ya ci wannan bishiya sai aka ce to ya fito duniya. Amma ya fito
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو.
Allah ya ce sauko duniya, shashi ga shashi, gidan duniya akwai gaba, akwai wahala.
ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
In ka zo gidan duniya, a gidan duniya za ka zauna har zuwa lokacin da za a karɓi kwananka. An ce Annabi Adamu ya ci bishiyar ranar Juma'a, sa'annan kuma ya tuba ranar Juma'a, sa'annan Allah ya karɓi tubar shi ranar
قال ربنا ظلمنا أنفسنا.
Ya ce Ubangiji, na zalunci kaina, baka bani izini ba na ci wannan bishiya.
وإن لم تغفر لنا.
Ubangiji, in baka gafarta mini ba, in baka mini rahama ba,
وترحمنا. لنكونن من الظالمين.
zan zama daga cikin mutane
لنكونن من الخاسرين.
Zan zama daga cikin mutane waɗanda suka kasance sun zama kaskantattu. Sai Annabi Adam aka fito da shi, sai aka ce bari a nuna maka hoton zuriya. Dukkan mun nan malamai suka ce sanda aka nuna Sallallahu alaihi wasallam ya ga Annabi Muhammad yana da gashin gira mai kyau, yana da idon shi bai shiga ciki ba, idon shi kuma bai fito waje ko bai shiga ciki ba, sannan yana da gashi kwancacce, sannan Annabi Muhammad yana da faɗin ƙirji, sannan Annabi Muhammad yana da wushiriya. Haka aka buga misali a cikin
محمد رسول الله.
Idan baka san shi ba, shi ne ake cewa Muhammadu Rasulullah, sai ka ce sallallahu alaihi wasallam ka kai laifi.
والذين معه أشداء على الكفار.
Bayana ko mutanen Makka, ni'imomin ku yayi yawa. Wannan Qur'ani da muke ta rerawa tun ɗazu, sura ɗan ɗaya ɗan ɗaya, sanda aka sauko da surori guda 90 a wannan gari. A wannan garin Makka, sura ɗan ɗaya ɗan ɗaya. To duka Qur'ani ba surori 114. Madina ɗaukar surorin da aka sauka, surori ne guda 24 aka sauka a Madina. Shekara 10, 10 years manzon Allah ya yi. Ko kuma
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل.
Allah ya ce da gaskiya muka saukar da wannan littafin Al-Qur'ani.
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Ba mu aiko ka ba face ka zama bishara, man amana bil janna, wanda ya yi imani akwai aljanna, man kafara bin nar, wanda ya butulce wato kamar su Abu Jahil, wanda ya kafirce wato wuta ne gare shi.
وقل الحق من ربكم.
Gaya ma mutane gaskiya daga Allah.
فمن شاء فليؤمن.
Sanda kake karanta musu wannan Qur'ani, wanda yake so ya yarda,
ومن شاء فليكفر.
wanda yake so ya ce wannan Alqur'ani ba gaskiya ba ne.
إنا أعتدنا للظالمين
Allah ya ce, oho, ni dai na tattale da dukkan wanda suka ce wannan Alqur'ani ba daidai ba ne, ko kuma wannan Alqur'ani ba magana na ba ne, wanda suka ce wannan Alqur'ani ba ainihin waƙa ce, ko kuma wanda suka ce Alqur'ani bokanci ne, ko kuma wanda suka ce Alqur'ani wani ne yake karantarwa ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce, ni na tattale, na aje wuta, suna nan ga sanan na aje ma wanda suka ce Qur'ani na ƙarya ne.
وأحاط بهم سرادقها.
Allah ya ce in kun shiga wutar, wato a haɗa bikum siradiquha, wato lullubin wutar ya kewaye ku, ma'ana babu inda oxygen, wato iska zai riƙa fita, ventilation. Lokacin da Annabi Sulaiman, Annabi Dawud ya rasu, tsuntsaye sai suka zo, da suka zo sai suka yi rumfa. An zo ƙasashe, ƙasashe, ƙasashen duniya an zo. Sarki kuma annabin Allah ya rasu. Da ya rasu sai mutane an taru, babu kanofi irin wannan na yanzu, babu rumfa, kun ga babu. Saboda haka sai tsuntsaye sai suka zo suka yi rumfa, sai suka haɗa fiffikensu haka, wannan ya haɗa, wannan ya kawo, sai aka yi rumfa gaba ɗaya. To sai babu ventilation, babu yadda iska yake fita, sai mutane suka fara suma, suna suma, suna suma. Sai Annabi Sulaiman ɗan Dauda ranar da ya tashi, ya ce, tsuntsaye, wannan abu da kuka yi kun yi daidai, kun yi rumfa, mutane sun samu inuwa, amma matsala babu iska. Sai tsuntsaye sai suka buɗe, sai aka samu ventilation yana shiga. To ɗan wuta idan an sa shi a wuta, babu ventilation inda zai fita, kamar a saka mota misali, yadda hankali zai kama, idan aka saka mota a rana, in aka saka mota a rana, kowane irin mota ne, ko Lexus, ko Land Cruiser, ko Prado, ko Hyundai, duk wata mota da aka ajiye ta tana rana, irin ranar ta Saudi Arabia wanda muke Sahel, wato Sahara, in tana digiri 50, sai aka kulle glass. Idan yaro ka saka yaro a cikin mota, ba abin da ya same shi, ba yunwa, ba komai. Idan ya kai awa 4, in ba ku cire shi ba zai mutu. To wuta idan aka saka mutum, shine ahata bihim siradiquha.
وأحاط بهم سرادقها.
Wato zai kewaye, ba inda oxygen zai fita, sai ya dinga turara mutum har mutum ya koma ga
وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل.
Allah ya ce wa in yastaghithu yughasu bima'in kalmuhl. Idan ɗan wuta ya nemi agaji a bashi abin da zai sha na breakfast ko dinner ko lunch, ko abin da zai ci kalacen safe, ko abin da zai ci kalacen rana, ko abin da ai ana tafiya ana cika. Annabi Musa bai yake ma babarsa, me yasa ma
لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Ya ce laqad laqina min safarina hadha nasaba.
وإذ قال موسى لفتاه.
Da ya musu lokacin da Annabi Musa ya gaya masa mai
حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
Ba zan gushe ba sai na je na mahaɗar wato Farisa da Rum. Akwai Arabian Mahaɗan teku guda biyu ba zan gushe ba, zan nemi ilimi a wurin. Amma menene?
فلما بلغا مجمع بينهما.
Lokacin da ya zo wato mahaɗan wannan teku guda biyu, me ya faru?
نسيا حوتهما.
Akwai wani wuri wanda ake kiran shi Sarmu Shek. Sarmu Shek. Ana kiran wani, akwai wani ruwa wanda yake fitowa ana kiran shi Uyun Musa. Annabi Musa, kusan ruwan teku. Ku mutanen Makka, bari ɗan fitar da wannan abu, akwai wannan aya a jihunka. Ku mutanen Makka, ɗan ni'imar ba ku da ruwa. Ba ku da, kun ga mu muna da river, muna ƙasashe, mu a Najeriya muna da River Niger. River Niger ita ne dalilin ta ma aka sa wa sunan Najeriya. In kun karanta history, wanda suke karanta matan Gwamna Lugard, an ce daga dalilin da aka sa wa sunan Najeriya. Ruwan da ta ratsa ta zo Nijar, dalilin ne aka sa wa suna Nijar, dalilin River Niger ne aka sa mata. Zabarmawa suna kiranta, wato su suka saka mata, suka ba ta wannan suna ta samu ana kiranta Nijar, amma ba ainihin history ba ne. Abin da nake so na cire muku shi ne, ku mutanen Saudiya, ni'imar ya yawa. Wannan ruwa da kuke sha, asali ba borehole ba ce, teku ne. Ku ne kuka fara kawo technology, kimiyya, wanda duk duniya sun koya a wurin ku ne. Muna da Atlantic Ocean, muna da Indian Ocean, muna da Bahar Al-Hind, muna da Bahar Al-Muhit, muna da Bahar Al-Khazar, muna da Bahar Al-Mayyit, muna da Red Sea, muna da Bahar Al-Ahmar. Duka waɗannan, muna da Chinese Ocean, muna da Indian Ocean. To waɗannan teku galibi ruwansu solid, akwai gishiri. Amma ku Saudiya, saboda ni'imar ku, ku ne kuka gano kimiyya da in kuka saka ruwan za ku tace gishirin nan, ko gishirin nan sai ya tace, sai ya kore. Kun samu wannan kimiyyar daga cikin raƙumi ne. Raƙumi kuma shi ne Allah ya bashi, idan ya sha ruwan teku, ruwan gishiri ne in ya sha, to akwai abubuwa, akwai wani tanki a cikin.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
Lokacin da za a tafi Tabuka, ko mutanen Makka za a tafi Tabuka, a nan garin an kun san nisan Tabuka, mutanen Madina kun san nisan Tabuka, ku mutanen Makka kun san Tabuka, kila kun fi ni sani, ni na karanta ne. Amma idan za a tafi Tabuka, manzon Allah ya karanta wani aya, man zal ladhi
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا.
Wa zai ɗauki dukiyarsa, bi infaqi malihi, ya ɗauki dukiyarsa ya bayar ɗin nan da daɗin nan ya taimaki addini? Sayyidina Usman, Sayyidina Usman shine khalifa na uku, Abubakar, Umar, sai shi. Ya ɗauko raƙuma, raƙumi na dukan raƙumi, raƙumi na a matsayin su kamar Hilux ne a lokacin su, ba su da Hilux, ba su da Model F, ba su da T3, ba su da Tata Mitsubishi, ba su da ainihin wato Peugeot, ba su da shi, ko kuma Toyota ba su da shi. Lokacin raƙumi shi ne yake ɗaukar kaya, ya ɗauki dukan farko, ya ɗauki raƙumi 300, ya ɗauka ya bayar da lodi a kanta. Hikima in an ba da raƙumi, idan matafiya ta yi business suna tafiya da raƙumi, idan ruwa ya ƙare, ana yanka, ana soke ta. Idan aka soke ta, za a ci nama. Bayan an ci nama, reservoir tankinta na cikinta na ruwan nan shi ne za a ɗauka a sha. To raƙumi idan ya tsotsi ruwan teku mai gishiri, idan ya tsotsi ruwan teku in ya sha, wannan reservoir zai dinga tace shi. Idan da za ka buɗe shi, idan za ka sha, ba za ka ji gishirin teku ba. Raƙumi yake da irin wannan duk dabbar
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
Allah ya ce ku Larabawa, mutanen Makka da Afirka, mutanen West Africa da North Africa da Afirka ta Kudu da Afirka ta Yamma, dukan mutanen Afirka kuma ku duba, ba kuna cikin gari mai albarka, ba za ku duba da wannan ni'imomin da aka yi wa mutanen Makka da raƙumi ba?
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
Raƙumi Kura baya shiga ido. Ku tambayi matafiya a cikin sahara, duk kuran da ya gama bule ta, in ya gama bule ta, in dai bai binne ta ba, za ta ci gaba da tafiya, ko ƙasa bai shiga ido ba. Raƙuma ce. To ku mutanen Makka da ni'imomi, sai Allah ya ce, wa ma laysa minkum bi ba'id.
وما هي من الظالمين ببعيد.
Ko mutanen Makka, ni'imomin da muka muku ba nesa kuke da ƙasar Sadum ba. Ba nesa kuke da ƙasar Sadum ba. A wannan gari, a wannan gari ɗan Abu Lahab, a wannan gari ɗan Abu Lahab, ga yadda gidan yake, ga gidan Uqbatu bin Abi Mu'ayt, ya auri mahaifiyar Sayyidina Usman lokacin da baban Sayyidina Usman ya rasu, ya aure ta. Ga gidan Abu Lahab, ga gidan manzon Allah tsakiya, waɗannan dakka su suka tsare masu suka manzon Allah tsakiya, kuma duk kafirai da su musulunta. Waɗannan mutane Allah madaukakin sarki yana ba ku labari domin me? Kun san gidajen, kun san location wurin, kun san alamomin wurin, kun san inda ainihin ake zama gado na gaba, kun san inda ake zama. Saboda haka kun san wuraren duka. Allah madaukakin sarki ce to ku mutanen Makka ba ne.
وما هي من الظالمين ببعيد.
Allah ya ce ku mutanen Makka ba nesa kuke da ƙasar Sadum ba. Ranar a Makka, a Makka ɗan Abu Lahab ya zo ya ce ma manzon Allah, mun saka maka Ruqayya, mun saka maka Ummu Kulsum, ka je ka yi duk abin da za ka yi da su, mun sake su, ba mu auren su. Sai suka akwai ƙashi Zainab, duk na da Khadija ta aure ta haife su, kuma duk a wannan gari aka haife su. Sai suka ce to kai mijin Zainab, kai kuma ka saki ƴar manzon Allah Zainab, in ka sake ta, ka nuna ko matan aure da za mu ba ka kuɗi ka aura, za a fito da ita daga gidan miji ka aure ta, muna so kawai mu cusa ma manzon Allah baƙin ciki, ka sake su, mu mun fasa auren wannan. Dalilin da Sayyidina Usman ya aure su su biyu ɗin nan kenan. Da ya gama gaya manzon Allah, sai ma manzon Allah sai tuba manzon Allah kaki. Da ya tuba masa, manzon Allah ya sha, ya ce Allah ka haɗa shi da masifa cikin karnukanka da ka halitta, ka haɗa shi. Sai suka hau dabbobi raƙuma da Abu Lahab za su fi tycoon business. Ya ce to baban da ya zo sai Abu Lahab ya ce masa, me kama Muhammadu? Saboda su su yarda da manzancin shi ba. Sai ya ce ai na ce mun saki ƴaƴansa, ba mu so, ba mu so mu aure su. Sai na ɗin ma muna nema a